Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau. Za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Za ka iya ka saurari waƙoƙi da fina-finan Hausa na da da na yanzu. Da waɗanda suka rasu da waɗanda suke raye. Da fatan za ku je ku yi subscribing a ƙasan wannan rubutu. Ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Oh, ashe ma ka je neman izinin saki na ta hana ka. Yanzu shine kake neman taimako na wajen samun hanyar cin mutunci na. To bari je in same ta ba. Lokacin da za mu yi aure ba zuwa ne na roƙe ta ba. Haka yanzu ma baran je in sata da sai ta saka dole ka sake ni ba.
Kada ki kau da kai daga amfanin yin haka a gare ki. Kada ki jawo dalilan yin nadama.
Ko da amfani ko babu ba zan yi nadama ba. Amma ina so ka sani baran je in samu Hajiya akan wannan ba. Idan har ka matsu, ka sake ni a haka.
Hafsat, kin yi mummunan zaɓi.
Ka yi duba na karkato na mutu ceto za ka yi.
Yaushe ka shigo?
Ba wannan ne muhimmi ba. Me ke damunka?
Babu komai.
Kar ka gaya min haka. Ina lura da kai kwanan nan. Akwai abin da ke damunka.
Ka yarda da ni. Na ce maka babu komai, idan kuma da akwai da zan sanar da kai.
Zan yarda da kai ne kawai. Sai dai in akwai wani abin ka ne personally ba ka so in sani.
Na ce babu komai, I'm fine. Haba Kamal.
To shikenan.
Bello, zuciyata tana ɗanɗana azabar juya mata baya da kai. Ni kuma a ganina ban cancanci hakan daga gare ka ba. Idan ban samu yabo daga gunka ba, saboda sadaukarwar da na yi don kare ka daga cikin wulaƙanci mafi muni ba, ban yi tsammanin za ka tsane ni ba. Bello, idan da a ce idonka sun ga.
Dakata da Allah. Wallahi babu wani abu da zaki faɗa wanda babu ita a cikin zuciyata. Baki da wasu kalamai da zaki iya furta min wanda zan iya mai da ke gurbin da na ɗauke ki a baya. Kuma ki sani, zan ci gaba da juya miki baya har sai lokacin da ya kai idan na waiwaya ba zan ganki a bayana ba. Zan ci gaba da ƙuntata miki har sai ya kai lokacin da zan saba in daina ma jin tausayinki. Zan ci gaba da ƙyanƙyaminki har sai ya kai lokacin da zan ƙaurace wa gidan nan saboda kina cikinsa. Wannan shine abin da zai faru a gaba.
Yanzu dan kawai abu ɗaya ya same ni sai ya rushe duk wani ikirarin ka.
Hafsat, ki sani cewa ni ba sakare ba ne, domin rawata tana canzawa a duk lokacin da kiɗa ya canza. Kuma ki sani cewa idan baki fahimce ni ba, ba zan taɓa fahimtar ki ba. Shi yasa na gaya miki cewa zaman mu ba shi da wani alkhairi, kuma kin san dalili, amma kika kau da kanki.
Bello, ka sani idan da kai ne haka ta same ka, kamar yadda ya same ni, ba zan nemi takardar sakina a gunka ba.
Ai gara ce wannan abin da ni ya faru, A maimakon a kanki. Saboda haka ki daina makwatantawa. Kuma ina so ki ci gaba da zargin kanki akan duk wani matsi da zaki tarar a gaba. Dan ni tuntuni na riga na baki notice. Don haka fita daga ɗakina. Get out of my room now.
Baka tunanin kana gina sabuwar matsala a cikin gidan nan? Ka sani ko baka sani ba?
Duk matsalar da nake ginawa ke ce a cikinta. Kuma damar ki ta tsire wannan matsalar tana nema ta sukuce miki, ya kamata ki sani.
Kai ne ya kamata ka san cewa kana bani tunanin maida maka da martani. Hanyar da kake tunanin da ka rushe rayuwata, to ita ce hanyar rushe rayuwarka kai ma.
Na ji daɗi da kika fara damuwa da rayuwarki. Idan kuma kina so rayuwarki ta tafi daidai, to ya kamata ki gudu tun lokaci bai kure miki ba.
Babu inda za ni. Ina nan tare da kai. Idan har kana son rabuwa da ni to ka kashe ni. Wace mace ce za ta iya maka abin da na yi maka? Wace mace ce za ta fuskanci cin mutuncin da na fuskanta don kawai gudun kar zuciyarka ta tarwatse?
Zuciyata ta daɗe da tarwatsewa. Daga lokacin da ta ɗauki hotonki kwance tare da wani ɗa namijin, tsinanne la'ananne. Sannan a haka kike tunanin cewa wai ba kya so zuciyata ta tarwatse. Lalle kin cika babbar mahaukaciya.
Idan mahaukaciya shine laƙabina, kai kuma fa?
Ke kika sani.
Na so na zo gidan na duba ki, sai kuma ga kin zo.
Ban jin gidan nan yana matsayin gidana, Umma. Dan da ni da gidan mun zama tamkar baƙi ne a yanzu.
Hafsa, na san ba daɗi kike ji a cikin gidanki ba, saboda ɗana ya juya miki. Amma ki yi haƙuri ki ci gaba da zama. Babu inda za ki je.
Na san ba shi da ikon rabuwa da ni, don ya faɗa min kin hana shi. A lokacin da ya same ni ya ce in zo in roƙe ki da ki ba shi izinin saki na. Ina ganin amma yana da ikon musguna min. To Umma, gaskiya rabuwanmu shine abin da ya fi.
Ba za ku rabu ba Hafsa, amma ki gaya min abubuwan da yake miki, ni kuma zan yi maganin abu.
Ina ga rabuwanmu shine magani. Domin kuwa ya faɗa min in har yana ganin hotona da ni da wani mutum a kwance, ba zai taɓa ganina da daraja ba. Kuma Umma, ba za ki sa shi ya daina ganin wannan hoton ba. Ba za ki sa shi ya gani da daraja ba, Umma.
Ban isa in sa shi ya ci gaba da ganin ki da daraja ba. Amma na isa in sa shi ya zauna da ke da daraja dole. Don haka ki haƙuri, ki ci gaba da zama da shi har zuwa lokacin da hankalinsa zai dawo jikinsa.
Ina so ki sani Umma, ba zan taɓa yin nadama akan abin da na aikata ba.
Na gode Hafsa. Yanzu mecece damuwarki?
Babban damuwa na shine babu abinci a gidan. Komai ya ƙare kuma ya ƙi saya. Ina ganin dai da yunwa yake so ya kore ni.
Ki je gida Hafsa. Zan kawo miki abinci da kaina har gida.
Bello, yanzu hankali na fara kwanciya.
Ka fara gano yadda lissafin yake kenan.
Ai sai sun cika kuɗin sannan hankali zai kwanta.
Hajiya, lafiya kuwa?
Ka damu da lafiya a tare da ni ne? Ko ku har yanzu ina da sauran wata daraja ta uwa a wajenka?
Hajiya, me ya kawo irin wannan maganar? Me ya faru haka?
Kana so ka kori matarka da yunwa saboda na hana ka sake ta. Kana yi wa umarni na zagon ƙasa saboda ba za ka iya ba. Saboda baka damu da ni ba.
Haba Hajiya, me ya kawo rashin damuwa kuma a cikin wannan magana? Ya Hafsa za ta zama skelin auna kulawa ta a gare ki?
Duk irin wulakancin da kake yi wa Hafsat a yanzu yana nuna da rashin ƙaunarka a gare ni. Idan har baka daina ba, to zan yi la'akari da haka. Fara nuna ƙiyayya a tare da kai. Ƙiyayya kuma irin wanda maki yake nuna wa makiyarsa.
Hajiya, ba za ki fahimce ni ba?
Na fahimce ka, kai ne dai baka fahimce ni ba har yanzu. Ba ni 100,000 zan siya abincin je in kai mata.
Ba ni da 1,000 a nan, sai na je banki.
Zan je in jira ka a gida nan da awa ɗaya. Ka kawo min gida.
Bello, za ka ci gaba da ce min ba komai?
Eh, babu komai ɗin kenan. Shine abin da ya dace in gaya maka. Dan abubuwan da suka faru is personal, bai kamata ka sani ba.
I understand. Tun farko sai da na tambaye ka menene. Ka ji irin kalaman da mahaifiyarka take faɗi. Bello, ina roƙonka da ka daidaita tsakaninka da mahaifiyarka. Matuƙar in bai saɓa ma addinin musulunci ba.
Zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Abubuwa ba su taɓa yin daidai da yadda mahaifiyata take buƙata ba. A halin da ake ciki yanzu, abubuwan da mahaifiyata take buƙata sun fi komai wahala a gurina.
Bello, iyaye sun saba zuwa da abubuwa masu wahala, amma haka za a daure in dai abin bai saba ma shari'a ba.
Kai Kamal, wa'annan abubuwan sun fi ƙarfin a daure kaji. Kai dai kawai ka taya ni da addu'a. Allah ya sa mahaifiyata ta gane cewa na bi ta gaskiya a cikin wannan magana. Bari in je bankin. Kina tunanin hakan zai sa ki samu sauƙi ne a cikin ranki idan kin ga ƙara ta wajen mahaifiyata? Me yake so ta yi min? So kike ta tsine min ko ta dawo tana fushi da ni ko kuma me?
Ni ban kai ƙaranka gurin mahaifiyarka ba. Na je ne da neman mu rabu kamar yadda ka nema na yi tun farko.
Ƙarya kike, munafukar banza, munafukar wofi. Ƙara na kika yi mana. Zuwa kika ce mata gidana babu abinci. Kika sa ta biyo ni har cikin ofis ina ta kunyata ni a gaban abokina. Kika sa ta faɗa min kalaman da duk ɗa ba zai so mahaifiyarsa ta riƙa gaya masa irin wannan maganganun ba. To me ribar ki? Me kika samu a ciki?
Bello, ban yi tsammanin za ka tsaya a gabana kana kira na munafuka. Ko da yake kunya ba ƙawarka ba ce, ban yi mamaki ba. Mamakin da kawai na yi shine da ka ce wai na sa mahaifiyarka ta je har ofis. Ta tursasa ka da kai abin da ya kamata. Ko ka manta cewa mahaifiyarka na jin haushinka saboda baka ɗauke ta da daraja a gunka ba.
Kar ki yadda, kar ki faɗa min maganar banza. Kar ki yadda ki faɗa min maganar banza, maganar wofi. Kada ki ƙara alaƙanta mutuncin mahaifiyata da taki. Kuma ina ƙara jaddada miki cewa idan kina neman farin ciki da rayuwa mai daɗi, to ki bar gidan nan. In kuma ba haka ba, wallahi ba za ki taɓa samun sa ba.
Wannan gidan naka da kake cewa na fita na bar maka shi. Kar fa ka manta ka roƙe ni sau cikin carbi da na zo na shiga cikin gidan. Ka daɗe kana cewa Ni ce gidan nan, in ba ni gidan banza ne. Ka daɗe kana cewa ni ce fitilar haska cikin gidan nan, in ba ni gidan ba haske. Ko duk waɗannan ka manta ne?
Lokacin da na roƙe ki da ki shiga gidana, ai kin shiga. Yanzu na roƙe ki da ki fita, me yasa ba za ki fita ba? Lokacin da na ce miki kin fi komai haske a gida, kin yarda. Yanzu na ce kin fi komai duhu, me yasa ba za ki yarda ba? Kin yi wanka a cikin turbaya, Hafsat. Kin yi kwalliya da zunubi, kuma kin san haka. Me yasa kike so lalle sai na jera da ke ta hanyar fasikanci?
Duk da kai ba adali ba ne, ban yin zaton za ka kira abin da na aikata fasikanci ba. Don ka fi kowa sanin ni ba fasika ba ce. Da budurci na na zo cikin gidanka.
Da budurci kika zo gidana. To wace ce ke? Jaruma ko 'yar halak? Kada ki yadda ki bari baki na su furta miki kalmomin yabo. Dan duk abin da kika yi a wajen mahaifiyata dan neman gindin zama, ni na yi alkawari wallahi sai na fitar da ke daga gidana ko ta halin ka.
Neman gindin zama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yanzu na yi nadama abin da na aikata.
Nadama ita ce abin da ya kamace ki. Kuma idan har baki rabu da ni ba, kin dinga yin ta kenan har abada.
Hello? Sumayya, kina asibiti ne? To gani nan zuwa. Wallahi jiri nake ta ji da amai nake duka. Ban jin daɗi.
Matsalar ki ta yi daidai da abin da nake zargi. Ɗan ƙaramin ciki ne kawai ke tawalar da ke.
Ciki likita?
Kwarai kuwa, ko dai baki shirya haihuwa ba ne?
Haba, ita da take nema? Shekarar ta fa 3 da yin aure amma shiru.
To ai ni na ga ta yi wani zambur ne daga jin cewa tana da ciki.
Congratulations ƴar uwa.
Likita, ka tabbata ciki ne da ni?
Haba, ya za ki tambaye ni na tabbata? Ai da ba tabbatar ba zan gaya maki ba.
Haba Hafsa, wai me yake damun ki ne? Na ɗauka za ki tsalle ma don murna dalilin wannan labarin?
Ba haka ba ne Sumayya. Ganin abin nake tamkar a mafarki. Ban taɓa tunanin zan samu ciki ba.
Shekara 3 kawai da kika yi sai ka ce shekaru 10? Da Allah ta so mu je in fara koya miki training yadda za ki raini cikin.
To dakta, na gode.
To shikenan.
Gabanki ya ƙare yanzu ko? Kin tabbatar kina haihuwa.
Eh. Amma dan Allah Sumayya, akwai abin da nake nema a wajenki.
Menene?
Dan Allah, ba na son kowa ya san ina da ciki.
Kamar yaya?
Zan faɗa miki nan gaba, amma dan Allah ina son cikin nan nawa ya zama sirri.
Wani irin abin mamaki ne wannan? Na ɗauka in kika samu ciki babu wanda zai kai ki tarairayarsa? Saboda tsawon lokacin da kika share kina farautarsa?
Ni ma na ɗauka haka. Amma dai yanzu akwai dalili ne mai ƙarfi ya sa na nemi hakan. Ni dai dan Allah ki yadda na ce.
Yaushe ne kike son sirrin ya kai?
Sai lokacin da na ce miki babu matsala.
Yanzu akwai matsala kenan.
Eh, amma ba yadda kike tunani ba.
Kamar ya ba yadda nake tunani ba. Matsala ai matsala ce. Hafsa, ya kamata ki sanar da ni me yake damunki. Domin kuwa babu abin da nake ɓoye miki da ya shafe ni.
Na sani, amma ke dai ki yadda na ce kawai.
Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa. Za ka iya ka saurari waƙoƙi da fina-finan Hausa na da da na yanzu. Da waɗanda suka rasu da waɗanda suke raye. Da fatan za ku je ku yi subscribing a ƙasan wannan rubutu. Ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.